Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon mako a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. A yau muna ranar Litinin, 9 ga watan Oktobar shekara 2023. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan gabatar muku da shirin namu na Crypto News Hausa na yau. Sai dai kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya share, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu tsunduma cikin shirin. To, da farko yau za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo wani labari wato mai kama da a ce dai waiwaye adon tafiya, inda aka duba wato a cikin watanni 12 daga wato Oktoba wato shekara 2022 zuwa Oktobar wato shekara 2023 da muke ciki, inda wato aka duba aka ga yanda wato top 10 cryptocurrencies suka kasance da kuma sauye-sauye da aka samu, inda dai wato Bitcoins ya samu nasara inda ya ƙaru da kaso 36, inda Ethereum ya ƙaru da kaso 19, inda Ripple ya ƙaru da kaso 7, wadda wato daga cikin top 10 wato na cryptocurrencies ɗin ga yadda suka kasance, inda wato Ripple ya motsa daga mataki na shida ya koma na biyar, inda Solana daga na tara ya koma na bakwai, inda Doge kuma daga na 10 ya koma na tara, inda wato Tron kuma ya samu nasarar shiga cikin shi kuma top 10 ɗin, inda wadda daga cikin wadda wato ya rasa waje a cikin top 10 akwai wato BUSD, wato dalar nan ta wato Binance, wadda kusan za a iya cewa ta ma ruguje za mu kira ta. Sai kuma nan inda wato fa wannan co-founder na wannan exchange mai suna BitMEX, wato Ashur, wato fa ya yi wani hasashe inda ya bayyana cewa wato fa nan da shekara ta 2026 akwai yiwuwar Bitcoins ya motsa ya kai dala 750,000, wadda duk da dai wannan hasashe yake yi. Sai kuma nan inda wato fa mai su wato broadcaster and filmmaker nan mai suna Max Keiser wato fa ya bayyana wato irin wani wato tagomashi da kuma wani nasara da za a samu a kan Bitcoins, inda yake bayyana cewa wato duk wanda yake da wato kwaɗayin ya wato ko wanda yake da kwaɗayin wato ajiye kuɗinsa ba tare da wato wani ya sani ba, ko kuma wato ya ajiye kuɗinsa a waje mai kyau, safe, inda wato zai kare kansa daga criminals da kuma wato tsarin wato bankuna, wato fa ya bayyana cewa to mutum fa yana da buƙatar ya mallaki gold ko silver ko kuma bitcoins, inda dai wannan kenan yana jeranta bitcoins a layin su gold da silver, wadda wasu daga cikin masana ma suke ganin ai wato bitcoins ya wuce wannan layin. Sai kuma nan inda wato wani abu da ya faru da Solana a cikin wato hutun mako, inda wato aka yi unstaking wato na Solana wadda darajar shi ta kai dala miliyan 449, wadda gashi nan inda Wu Blockchain suka bayyana, wadda akwai wani wallet mai suna wato A16Z wadda shi kaɗai ya yi unstaking na ƙwaya miliyan 5, inda kuma wato wani account wanda ake tunanin shi ma dai na da alaƙa da Alameda, inda shi ma ya yi wato unlocking na wato ƙwaya miliyan 4, inda kuma still wani account ɗin shi ma ya ƙara unstaking ƙwaya miliyan 3, wanda dai aka ta unstaking na adadi mai yawa, wadda wasu ke ganin wannan zai iya zama wato barazana ga farashi na Solana. Sai kuma nan inda wato fa hukumomi na wato Australia sun kama wato wani daga kudancin ƙasar da suka ƙwace wato cryptocurrencies wadda darajar su ta kai dala miliyan 1.500, inda suke zargin wato wannan ɗan kudancin da wato safarar miyagun ƙwayoyi ta hanyar wato yin transfer da cryptocurrencies da kuma wato laifin money laundering. Sai kuma nan inda wato dai fa co-founder na BitMEX wato fa dai ya ƙara wani jawabi inda ya bayyana cewa wato fa users na cryptocurrencies suna gab wato da ganin wani wato wata babbar bull market wato a tarihin ɗan adam ma, ba ma wato a tarihin kasuwar ba, wato a tarihin ɗan adam ma wato fa.
Bull market nan da za a shiga ba ƙaramin wato bull market ba ne, sakamakon wasu bayanai da yake samu da kuma hasashe da wato yake yi da kuma manyan masana. Sai kuma nan inda wato fa wannan ɗan iskan hakan wanda ya yi hacking na FTX, wato fa an wato da ke an sanya masa ido, duk inda ya motsa wato fa binsa ake yi, tunda wato blockchain transparent ne. Wato fa an gano cewa ya yi moving na Ethereum ƙwaya 75,000 wadda darajarsu ta kai dala miliyan 124 zuwa kan network na Bitcoins fa, inda wato dai ya yi swapping nashi akan wannan decentralized exchange mai suna DoSwap, inda wato da ba da jimawa ba wato suka gano suka dakatar wato da swapping a kan wato dandamalin nasu baki ɗaya, wadda gashi nan dai kusan wato ya yi nasarar yin wato swapping na ƙwaya wato 75,000 ɗin, wadda dai kusan yanzu ya tura su zuwa kan network na Bitcoins, ya yi swapping zuwa Bitcoins, wadda har yanzu dai ana ci gaba da bibiyansa ɗin. Sai kuma nan inda wato dai wani sabon wallet na Shiba fa ya kwakwashi Shiba ƙwaya tiriliyan 4 da miliyan 500. Sai kuma wadda ganan transfer whale alert da muka je muka leƙa muka tabbatar da wannan transfer. Sai kuma nan inda wato the Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato fa top 5 cryptocurrencies da ya kamata mu kalla a wannan satin, wato akwai Shiba Inu, akwai Ripple, Solana, sai Polkadot, sai kuma Tomo. Sai kuma nan inda wato fa wannan kamfanin na haƙar wato gwalagwalai na Bitcoin mai suna wato Iris Energy da ke ƙasar Australia, wato fa sun ƙara yin oda na wato mashina na wato mining na Bitcoins ƙwaya 7,000 sakamakon ƙaratowar halving, wadda suke ƙoƙarin wato ƙara hash rate nasu kenan. Sai kuma nan inda wato fa wannan decentralized social media platform mai suna Friend.tech, wato fa kusan sun yi generating na wato kuɗaɗen shiga wadda kusan darajarsu ta kusan dala miliyan 20 wato tun launching nasu a watan August, wadda yanzu kuma suke ɗan fuskantar ƙalubale, wadda gashi nan dai inda Crypto Potato suka kawo, wadda wato total value locked nasu ya ragu da kaso 7.8 a rana ɗaya, wadda wannan yake nuna wato fa ana samun koma baya a kan dandamalin sakamakon bayanai da ya fito na irin SIM swap attack da ake ta samu a kan network ɗin da kuma yanayin security ɗin, wadda kusan mutane wato wannan ɗin ya dame su sosai sosai, kusan ake ɗan ƙauracewa wato dandamalin. Sai kuma nan inda wato wannan exchange ɗin ta ƙasar India mai suna CoinDCX, wato fa sun yi wani babban wato faɗaɗa fa a faɗin duniya, inda yanzu wato za su yi supporting na wato self custody wallet a wato ƙasashe ƙwaya 155 a faɗin duniya. Sai kuma nan inda wato na wannan wallet nasu mai suna wato Octo Wallet, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wato U.Today suka kawo labarin cewa wato fa wani dormant wallet na Bitcoins babu zato babu tsammani wato ya farka ya transfer na Bitcoins wadda suka kai ƙwaya 5,000, wadda darajarsu ta kai dala miliyan 140, wadda kusan wannan babban wato wani transfer ne wadda wallet ɗin kusan ana ganin ya kai kusan wato shekara 13 yana dormant. To a nan muka ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.